An samu gwamnati babu komai ƙarin ƙaƙaf, an yasashe gwamnati, ba a bar komai ba a cikin lalitar gwamnatin jihar Zamfara. Ba a biya albashin watanni 3 ba na ma'aikata, ba a biya wato tsaffi bayan Allah wato da ake kira pensioners ba, su ma watanni 3 na albashinsu. Akwai bashi wanda aka samar na kasa biyan a kuɗaɗen jarabawa na ƙarshen shekara da ake kira WAEC da NECO na 'yan sakandaren jihar Zamfara na tsawon shekaru 3. An kasa samar da ruwa a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, fiye da kusan kwana 60 da muka zo babu ruwan famfo a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A daidai da dukkanin ofisosa na gwamnati har fadar gwamnatin jihar Zamfara, hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa da ake ce ma KEDCO ta yanke wuta a dukkanin ɓangarora na gwamnati, a gidan gwamnati, a fadar gwamnati, a ma'aikatun gwamnati, a hukumomin gwamnati an yanke wutar lantarki. An kasa duk abin da ka sani, babu wani abin da ke gudana a jihar Zamfara. An samu Zamfara ɓarangwal, kai ka ce an samar da mutum ne gashi mutum mutumi, ba tsoka a jikin shi, ba komai, ba kowa. Ko in ce maka gida ne aka baka cikin damana amma bai da rufi, ba kwano rufi, ba silin, ba ƙofa, ba window, ba komai, babu gate. To irin wannan misali da na maka, haka aka samu, haka Dr. Dauda Lawal ya samu gwamnatin jihar Zamfara a cikin 29 ga watan 5 na wannan shekara da aka rantsar da shi a matsayin gwamna. Abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masu bibiyar kafar sadarwa ta DW Hausa, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa a cikin wata tattaunawa ta musamman inda muka samu wani kusa ko kuma babban jami'i a sabuwar gwamnatin jihar Zamfara wadda Dr. Dauda Lawal Dare ke jagoranta. A babban bakonmu na wannan lokaci, barka da shigowa, zaka gabatar mamu da kanka.
Sunana Mustapha Jafaru Kaura, kuma ni ne kakakin gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, a matsayina na babban mataimaki na musamman a kafafen yada labarai da kuma al'amuran yau da kullum.
Wato wani rabu ana cikin watanni na biyu kenan da kuka karɓi jagorancin jihar Zamfara daga ainihin gwamnati mai mulki lokacin da kuka kayar da ita, wato gwamnatin APC wadda Dr. Bello Muhammad Matawalle ya jagoranta na tsawon shekaru 4. A taƙaice, me kuka taras lokacin da kuka karɓi ragaman mulki daga ainihin ita tsohuwar gwamnatin jihar Zamfara?
Abinda muka tarar a gwamnatin da ta gabata ta ainihin tsohon gwamna mai murhun gawayi ita ce na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. An samu gwamnati babu komai ƙarin ƙaƙaf, an yasashe gwamnati, ba a bar komai ba a cikin lalitar gwamnatin jihar Zamfara. Ba a biya albashin watanni 3 ba na ma'aikata, ba a biya wato tsaffi bayan Allah wato da ake kira pensioners ba, su ma watanni 3 na albashinsu. Akwai bashi wanda aka samar na kasa biyan a kuɗaɗen jarabawa na ƙarshen shekara da ake kira WAEC da NECO na 'yan sakandaren jihar Zamfara na tsawon shekaru 3. An kasa samar da ruwa a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, fiye da kusan kwana 60 da muka zo babu ruwan famfo a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A daidai da dukkanin ofisosa na gwamnati har fadar gwamnatin jihar Zamfara, hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa da ake ce ma KEDCO ta yanke wuta a dukkanin ɓangarora na gwamnati, a gidan gwamnati, a fadar gwamnati, a ma'aikatun gwamnati, a hukumomin gwamnati an yanke wutar lantarki. An kasa duk Abin da ka sani, babu wani abin da ke gudana a jihar Zamfara. An samu Zamfara ɓarangwal, kai ka ce an samar da mutum ne gashi mutum mutumi, ba tsoka a jikin shi, ba komai, ba kowa. Ko in ce maka gida ne aka baka cikin damana amma bai da rufi, ba kwano rufi, ba silin, ba ƙofa, ba window, ba komai, babu gate. To irin wannan misali da na maka, haka aka samu, haka Dr. Dauda Lawal ya samu gwamnatin jihar Zamfara a cikin 29 ga watan 5 na wannan shekara da aka rantsar da shi a matsayin gwamna. Abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani zai ce wannan gwamnati taku tana amai tana lashewa, daidai lokacin da ainihin shi gwamna ya hito yana magana cewa an kakkaɓe lalitar gwamnati, tsohuwar gwamnati bata bama gwamnatin jihar Zamfara ko da sisin kwabo a lalitar gwamnatin ba. Daga baya kuma sai aka ji shi ana hira da shi a sauran waɗansu kafafen yaɗa labarai, yana magana cewa an bar waɗansu kuɗi da suka kai darajar ana magana miliyan 3 ko miliyan 4 ko wani abu mai kama da haka. Ya gwamnati ke koma baya, wato ke koma baya irin haka, ta yi magana kuma ta zo ta sake wata?
Abdullahi, ba koma baya ba ne. Dauda Lawal Dare jami'in kuɗi ne, ya san sha'anin kuɗi, kuma ko kai ne hasidin iza hasada, ka yarda da cewa Dr. Dauda Lawal masanin sha'anin kuɗi ne. Zancen gaba ko gaba ko baya ba haka al'amarin yake ba. Ga asusun gwamnatin da ke da biliyoya da ake sama biliyoyin kuɗi, an samu naira miliyan 4. Ba kuɗi ba ne waɗanda ake cewa ga su kuɗi zahiran. A'a, COT ne, charges na banki wanda baka iya cire shi. Ko kai bankin ka yanzu da kake nan, ba a rasa naira 5, naira 10, naira 20 waɗanda baka iya cire su. So kwatankwacin irin wannan abun ne, shine balances ne kawai za a ce maka an sama na gwamnati, na cikin asusun gwamnati, amma ba kuɗi ba. Kuma har gobe da jibi, har kwanan gobe, muna ƙalubalantar gwamnati mai murhun gawayi da su fito su gaya mana, ai zancen kuɗi ba zancen wasa ba ne. Su ce a'a, ga account na gwamnati da ake ce ma FAC akwai kuɗi kaza, ko kuma account ɗin VAT akwai kuɗi kaza, ko kuma a account ɗin na revenue, internal generated revenue, akwai kuɗi kaza, mun bar kaza. Kuma kamin a ce haka, Hassan Nasiha a matsayin shi na tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya zo ya bayar da kundin tsarin mulki, ya bayar da mulki ga gwamna kwana 2 kamin a rantsar da Dauda a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Me yasa bai hito ƙarara ya gaya ma duniya, ya faɗa musu cewa a'a, mu a matsayinmu na tsohon gwamnati za mu bar gado, a'a, mun bar naira kaza, ga sunan a cikin asusu kaza? Ai haka aka gada, haka aka sani, amma ba a dawo ana shan ƙawayen kunu, ana gaya mutane maganganu na ƙanzon kurege, maganganu na renin hankali, ana gaya mana wai an bar kuɗi. To su faɗi inda aka ba kuɗi. Kuɗi wasa ne ko kuɗi abun banza ne? Su faɗi inda in sun bar kuɗi, suna barin kuɗi suke kasa biyan albashin wata 3, suna da kuɗi suka kasa biyan NECO, suna da kuɗi suka kasa biyan WAEC, suna da kuɗi suka kasa biyan pensioners, suna da kuɗi suka kasa samar da ruwa a cikin garin Gusau da kewaye. Wannan ma hankali na ɗaukar waɗannan maganganu nasu.
Akwai wani tsohon jami'in gwamnatin waccan tsohuwar gwamnatin da ya hito yana magana cewa ai ya lissafa waɗansu asusun gwamnati cewa can gurin akwai naira biliyan kaza, can ma akwai naira biliyan kaza, can wajen akwai naira biliyan kaza. Idan kuna so ku ga yadda kuɗin suke, ku zo ku tuntuɓi ainihin jami'an tsohuwar ita gwamnatin. Kun tuntuɓi jami'an tsohuwar ita gwamnatin domin su sanar da ku inda waɗannan kuɗaɗen suke?
Abdullahi, yaya za ka handing over yanzu? Ko kai ne za ka bayar da mulki baka haɗin inda kuɗi suke? Shin wai ina tambaya ka, a ce akwai kuɗi wuri kaza, me yasa tun farko in kana in kura na da maganin zawo taimakan ta mana? Wanda ke da kuɗi ke aka yi bin shi bashi, ko ba a tahi an babbashin albashi ba, ko ƙarya ce ba su babbashin albashi ba? Wanda ya babbashin albashi yana cewa yana da kuɗi wani wuri. Ai bashi maganar banza ce, ai mai shi baya da nashi. In kana biya, ana biyan ka bashi, kana cewa kana da kuɗi ne? Ka biya abin da a haƙƙin mutane mana. Me yasa ba su biya haƙƙin ma'aikata ba? Me yasa ba su biya pensioners ba? Me yasa ba su biya kuɗin WAEC da NECO ba? Me yasa ba su biya, ba su samar da ruwa ba? Me yasa suka bari aka yanke wuta duk a hukumomin gwamnati? Wannan zai zo ya gaya maka cewa ba kuɗi wuri kaza, kai har zaka saurare shi? To in mafaɗi wawa ne, mai saurare ma shi ma wawa ne kamar mafaɗi ne.
To honorable, ina kuka samu kuɗaɗen da kuka biya albashin wata 2 da watan da kuka gada da kuma wasu sauran watannin da suka gabata? Ina kuka samu kuɗaɗen da kuka biya waɗannan albashin?
Tunda kun ce babu kuɗi.
Ai magana ce ta sha'ani na gwamnati, magana ce ta hanyoyi. Ina gaya maka Dr. Dauda Lawal jami'in kuɗi ne, kuma ba nan Najeriya ba, ba Zamfara ba, duniya ma ta san Dr. Dauda Lawal ya san sha'anin kuɗi, kuma masanin kuɗi ne, kuma akan kuɗi ya daɗe yana aiki, wanda ya aje aiki salimina alimina a matsayin babban darakta a babban banki irin na First Bank, kuma a sha'anin public sector account na sha'anin kuɗi na shi wannan banki na First Bank. So kaga kowa zai amanna da cewa ya san kuɗi, ya san hanyoyin da ake a samu kuɗi, kuma ya bi hanyoyi waɗanda suke na halan malak wanda ba su saba ma doka ba, ya nemo kuɗi ya biya bashin da ba shi ya ci ba, ba a yi da shi ba, amma cikin tausayawa na ainihin shi gwamna da ganin cewa bayan Allah 'yan jihar Zamfara sun tagayyara, an yi azumi ba albashi, an yi ƙaramar sallah ba albashi, ga babbar sallah na tunkarowa, ya je duk inda yake iya shiga, Allah ya taimaka ya shiga ya fita ya samo kuɗaɗe waɗanda aka biya ba suka. Muna ma Allah godiya. Kuma zancen nan da nake maka, kuma an biya kuɗaɗe, yanzu ɗaliban jihar Zamfara su 18,000 za su zauna ma NECO, kuma insha Allahu za su zauna ma WAEC. Don haka abu ne wanda waccan gwamnati ta Mai Murhun Gawayi suka kasa yi, kuma alhamdulillahi Dauda Lawal ya zo ya yi, ya biya ma'aikata, kuma suna cikin hamdala, suna cikin sa mashi albarka, suna cikin godiya da nuna jin daɗi dangane da wannan jin ƙai da tausayi da ya nuna, kuma hali ne da karamci irin na Dr. Dauda Lawal dangane da abin da ya jibanci irin haka. Mu da ke tare da shi mun san da cewa mutum ne wanda yake da irin waɗannan halayya ta tausayawa. Mun san karimi ne, yana iya waɗannan abubuwa, kuma ya tabbatar ma da jihar Zamfara yana iya yi. Muna ma Allah godiya akan haka.
Wani zai ce watakila mai girma gwamna ya fara saƙa da baƙin zare tunda daga zuwan shi ya fara ciyo ma jihar Zamfara bashi kenan.
Ba a ga laihin wanda ya tafi yabban mutane ta gayyara ba, yabban ma'aikata sun koma kamar mabarata, ya bar pensioners wasu sun rasu, wasu suna asibiti, wasu suna cikin yanayi na ha'ula'i. Duk ba a ga laihin shi ba, ba a ce ya yi saƙa da mugun zare ba, sai wanda ya tallafa ya biya.
Idan muka koma kan magana gidan gwamnati da ka fara da ita, jami'an tsohuwar gwamnati suna magana cewa kafin su bar gwamnati sai da suka gyara, suka inganta, suka haɓaka duk wani ɓangare da ke nan cikin gidan gwamnati. Amma da kuka zo ana ma magana akwai wani guri da aka gyara, suna zargin cewa malamai ke wurin, amma za a ɗauke su a wato a ba da ofishin ga waɗansu jami'an gwamnati ko kuma wani abu mai kama da haka. Menene gaskiyar lamarin?
Yanzu kai daga jihar Katsina kake, da Allah a gidan gwamnatin jihar Katsina akwai wata ma'aikata da ake cewa inda fadar gwamnati take zaune? Akwai wata ma'aikata ko hukumar gwamnati wadda a cikin fadar gwamnati zaune? Daidai ne a ce ma'aikata tana cikin fadar gwamnati? Wannan hankali da tunani na mai tunani da nazari na masu nazari da ci gaba irin na zamani yana yiwuwa a ce a bar hukuma ta gwamnati cikin fadar gwamnati? Fadar gwamnati ba fadar gwamna ba ce kawai. Sannan da ake cewa an ɗauke malamai daga inda suke, to doka ce dole sai hukumar malamai ta zauna cikin fadar gwamnati za ta iya aiki? Hukumar da hukuma wannan hukuma ta malamai wadda ake magana a kanta, ni na yi aiki a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, a faɗa mani doka, position, relevant portion na doka da ta kafa ita wannan hukuma ta Council of Ulama wadda ta ce dole sai cikin gidan gwamnati za ta aiki. A kawo man relevant portion na dokar in gani. Sannan ana magana akan Council of Ulama, ai ba ita kaɗai ba Council of Ulama ce kawai cikin fadar gwamnati ba, kuma ba ita kaɗai ce aka ba umarnin su tashi ba. Akwai Bureau of Public Enterprises wadda aka ɗauko ta aka kawo ta bayan ofishin gwamna aka aje, kuma tana cikin waɗanda gwamna ya ba umarnin cewa a samar masu a decent office accommodation wajen fadar gwamnati su ci gaba da aiki. In aka samar masu decent office accommodation wajen fadar gwamnati sai su kasa aiki, dole sai cikin fadar gwamnati za su yi aiki? Yan a faɗa mana doka ko hankali ko tunani ko nazari na gwamnatota da waɗanda ke shauƙin kawo ci gaba, waɗanda suke tafiyar da gwamnati, a ce fadar gwamnati akwai ma'aikatan gwamnati ciki. A kawo mana jiha guda wadda a haka nan ya zama misali, balantana a yi magana akan jihar Zamfara don ta ce a yi abin da a daidai.
Abinda wasu ke cewa shine ganin yadda kuka tadda an ƙawata gidan gwamnatin abin ya burge ku, shi ya sanya kuke so ku ɗauke duk ire-iren waɗannan ku sauya masu wuri domin ku kawo waɗansu abubuwa da ku kuke buƙata ku gansu kusa da ku.
Malam, in kai yanzu ka zo gidan fadar gwamnatin jihar Zamfara, kai ka san an gwada tsabagen hauka da rashin hankali da rashin sanin ciwon kai. A fadar gwamnati kawai ana tunana an kashe fiye da naira biliyan 60 wurin gini. Don Allah, me za a yi da ginin naira biliyan 60 a fadar gwamnatin jihar Zamfara? Me za a yi da su? A kan me za a yi wa'annan gine-gine? Malam, in ka zo za ka isko abin ƙazanta, ga jama'a a tagayyare, ga hukumomin gwamnati a lalace, ga komai ya taɓarɓare. Amma yanzu wa'annan biliyan 60 da aka kashe, in biliyan 3 aka ɗauka aka gyara ruwan Gusau, da yanzu abin ya zama tarihi. In wa'annan biliyan 3 aka ɗauka, sai a biya kuɗin NECO da WAEC. In biliyan 3 aka ɗauka, sai a dawo a biya albashi na ma'aikata, a biya pension da sauransu. Da mutane ba su tagayyara suka shiga cikin wannan abu. Wannan abu da aka yi a fadar gwamnati shirme ne, hauka ce, rashin hankali ne, bai nuna cewa gwamnatin da ta gabata ta san abin da take yi ba. Bukata ko lalura ko muradin ɗan jihar Zamfara shine a kashe waɗannan miyagun kuɗaɗe wurin gina gidan gwamnati. To me zai amfanan ma talakan jihar Zamfara don ka zo ka yi waɗannan gine-gine, har kana ɗaukar waɗannan shirme da ka yi a matsayin ci gaba, kana ɗaukar shi a matsayin wani abin da wai abin tunƙaho ko ka kawo wani ci gaba? Ka ɓata kiɗin ka a jinjina, ka lalata kuɗaɗen dukiyar al'umma, ka kasa yin abin da ya kamata ka yi, ka bar jama'a cikin masiba, masiban nan ta rashin tsaro, ilimi ya taɓarɓare, jama'a suna cikin masiba ta talauci, ba wanda ka taimaka, baka fito da tsari ko misƙali zarratin ko ƙwara guda na taimakon jama'a domin su tsaye su dogaro da kansu ba. Kana ga mutane ka gina gidan gwamnati ya baka sha'awa, ce sha'awa gidan gwamnati ya bayar? Allah ya kawo ka Gusau ɗin ƙarshen gidan gwamnati, kai kanka sai ka ma gano cewa an yi hauka, an yi shirme, an yi lalaci, ba a ma san abin da ake yi ba, kuma ba a bi due process na budgetary provision ɗin da aka yi duk tsawon shekaru 4 na gwamnatin Mai Murahun Gawayi ba.
Idan muka ɗan koma baya kaɗan kan batun malamai da ake magana cewa za a fidda su daga gidan gwamnati, ana magana cewa ba tun lokacin Bello Matawalle waɗannan malamai suke ba, sun daɗe tun kusan lokacin da aka dawo dimokuraɗiyya waɗannan malamai suke, kuma suna zanne ne cikin gidan gwamnati suna yi ma gwamnati addu'a da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya addu'o'i, amma yanzu lokaci guda an zo an ce su tashi. Yanzu in suka tashi, honorable, su waye za a maye gurin, su waye za a kawo a sabon ofishin?
Ni kana ta maganan malamai, ana maka magana akwai ofisosa da dama. Me yasa ba kai magana akan Bureau of Public Enterprises da kenan ba, kana maganan malamai? Sannan su malamai cewa aka yi dole sai sun zauna gidan gwamnati za su yi addu'a Allah ya karɓa? Ina aka rubuta cewa sai malami ya zauna gidan gwamnati sannan in yayi addu'a Allah zai karɓa? Kuma na tambaye ka, na ƙalubalanci shi tsohon gwamna Mai Murhun Gawai ko yara ne su zo su faɗa mana inda aka ce doka ce dole sai hukumar malamai sai ta zauna cikin fadar gwamnati sannan za ta yi aiki. Akwai jihohin da ko hukumar malaman ma babu, babu Council of Ulama ɗin. Me ya same su? Me suka yi? Roƙon Allah, duk inda ka roƙi Allah zai. Shi malami yana da buƙatar sai ya samu wani comfort ko wani abu. Sannan malami da aka sani da taƙawa, malami da aka sani da ƙana'a, malami da aka sani da tsoron Allah, malami da aka sani da taka tsantsan, za a da a ce wai sai an gina mashi wani wuri an kai shi ya zauna sannan ya roƙon Allah? Kuma su bari su ga inda za a kai su, inda za a kai su su zauna su yi ayyukan menene na ci da zuci. Su bari su ga irin offices ɗin da aka tanada wanda za a kai su, inda za su zauna.
Wani abin da zai ce, me ya sanya tunda kun zo kun samu jihar Zamfara cikin wannan hali, maimakon ku mai da hankali kan yadda za ku ceto al'ummar jihar Zamfara da ita ainihin jihar gabaki ɗaya ta ci gaba, amma kun koma kuna ta ainihin bibiyar ayyukan da suka gabata a gwamnatin da ta shuɗe?
To wai tsaya, adalci ne a ƙyale illa tana kallo ba a yi magana ba, ba a ɗauko haƙƙin bayan Allah an kamar masa da haƙƙinsa ba, shi kenan sai a ce an yi bita da ƙulli? Yanzu akwai waɗanda ke tausayin gwamnati, akwai waɗanda ke tausayin talakawan jihar Zamfara irin Dr. Dauda Lawal, wanda ya zo ya biya ma'aikata albashin watanni 3 waɗanda suke bin bashi ba a biya su ba, ya biya pensioners a kuɗaɗensu, aka dawo da wutar lantarki a hukumomin gwamnati, aka samar da ruwan sha a garin Gusau, kuma aka zo aka biya kuɗin registration na ɗalibai ɗiyan jihar Zamfara su 18,000 domin su rubuta jarabawa kammala sakandare. Duk wannan ba ceto jiha ba ne? Duk wannan ba tausayi ba ne? Duk wannan ba ana son a dawo da jihar Zamfara kan tsari ba ne? Sai yanzu abin da wancan cacabula Da shirme da wace gwamnati ta yi a ce wani abu shi to menene bita da kulli ciki? A ƙyale mutane su yi sata su tafi da kayan su haka nan shine kawai shine a ce shine daidai, don kada a ce ai masu bita da kulli, ayi abin da ke yiwuwa a faɗi gaskiya al'amari mana.
Wani batu da ainihin aka ɗan fara tattaunawa shine kamar kuna can ta ƙarƙashin ƙasa kuna so ku yi sulhu da ainihin 'yan bindiga, wanda farko farkon hawan ku mulki ku yi magana cewa babu magana sulhu tsakanin ku da 'yan bindiga. Wani ƙarin haske za ka yi ma DW Hausa dangane da ainihin shi wannan batu?
Duk wanda ya ce maka gwamnatin Dauda Lawal ta yi sulhu da 'yan bindiga, irin waɗancan yara ne da Bature ke ce ma mischief makers, kuma waɗancan ne su yaran mai murhun gawayi da ke ta ƙoƙarin ganin an kawo ɓatanci ga gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Gwamnatin Dr. Dauda Lawal ba ta taɓa karkata bisa ga tsarin da ta sa gaba ba na cewa kai tsaye ba ruwanta da sulhi da ɓarawo. Ba radda gwamnatin jihar Zamfara ta fito ta ce ta yi sulhi da ɓarawo. In kuma akwai wani wanda ya ga jami'in gwamnatin jihar Zamfara ta zauna da ɓarawo, ta yi sulhi da shi, ko a bayyane ko a ɓoye ko a wani abu, kada a rufa, a hito a ce ga wane, ga Mustapha Jafaru Ƙaura misali, an ganka wuri kaza ka zauna da Bello Turji, ko an ganka da Dogo Gide, ko an ganka da wane ne, ko an ganka da ɗan ƙarami ko wani abu. To wannan shi za a ce watakila ana magana nan ana walwala can, amma gwamnati matsayinta bai taɓa canza ba. Sakataren gwamnati Malam Abubakar na Kwada ranar jajiberin wannan sallah ya gana da 'yan jaridu na ko'ina, ya faɗa masa matsayin gwamnatin jihar Zamfara cewa babu sulhi da ɓarawo. Tsakanin wannan gwamnati da ɓarawo shine ko dai ya bar sata ko kuma 'yan Allah ba da sa'a a kashe shi. Amma ba za mu yi sulhi da ɓarawo ba irin wancan bune rufin ɗaki da ɓarawo wanda gwamnatin mai murhun gawai suka yi.
Yanzu ku menene tsakaninku da 'yan bindiga nan?
A babu wani tsakaninmu da 'yan bindiga, ko dai don karan kansu su dawo su zama mutane. Babu mai son Dauda Lawal bai son a zubar da jinin kowa, kuma ba jin daɗin shi ba ne ana kashin su su kansu. Amma dai abu na gaskiya magana ta al'amari shine ma dama ba su dawo suka zama mutanen kirki ba, ba su dawo suka zama mutanen ƙwarai ba, suka aje bindigoginsu suka shigo cikin gari suka zama jama'a, babu wani lokaci wanda gwamnatin Dauda take da wani sha'awa ta yi hulɗa da su, ko su zo su zama cikin jama'a a sama masu abin da duk ake yake da ƙudurin sama ma ɗan jihar Zamfara. Don haka har gobe hajibi idan su ɓarayin nan sun ga suna so su zo a zauna lafiya, duk wani abu wanda ya jibanci harkar kiyo, harkar noma, harkar samar da burtula, harkar samar da horumma, harkar samar da wuraren kiyo nasu da yi masu tsari na kiwon lafiyar dabbobi, gwamnatin Dauda shirye take da ta yi wannan. Amma dai ba a wannan tsari suna ɗauke da bindigogi suna kashin mutane, suna tare hanyoyi, suna karɓar kuɗaɗen hansa, sun mayar da mutane bayi, kuma a zo a zauna a yi sulhu da su. Tsakanin wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal da su, ma dama ba su da suka zama mutane ba sai kisa.
To honorable, akwai zargin da ake yi na cewa akwai wani mai riƙe da sarautar gargajiya a jihar Zamfara wanda kuka fara yi ma bita da kulli, har ma ana magana ko an cire shi ne ko kuma ana ƙoƙarin a cire shi. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan batun?
To ban dai san wane basaraken gargajiya ba ne ake magana a kai, ko an cire shi ko an dakatar da shi ko wani abu. Magana ta gaskiya, matsayar gwamnatin jihar Zamfara da sakataren gwamnati ya samu hannu tun wajen sati ɗaya da kama mulkin ludayin mulkin wannan gwamnati shine dukkanin naɗe-naɗen sarautu waɗanda tsohuwar gwamnati ta mai murhun gawai ta yi na cewa da baya an ci zaɓe sun tabbatar da sun dahi ƙasa sun haɗi. Suka zo suka yi ta waɗannan abubuwa na son kai, aka yi ta zatsa masarautu, aka yi ta yin su barkatai, kuma an sa rana daga bakin waɗansu lokuta bayan faɗuwa zaɓe har zuwa lokacin da wannan gwamnati ta kafu. Waɗannan abubuwa su ne gwamnatin Dr. Dauda Lawal ta ce ta dakatar, ta kuma ce su koma a yadda suke a da. Amma zancen wani basarake ko wani abu a ce an mai wani abu ko an mai bita da kulli ko an kira shi ko an hana shi sarauta shi ko an dakatar shi, to gaskiya gwamnatin Dauda Lawal ba ta da wannan labari, ba da hannunta ba.
Wasu na zargin cewa kawai dai kamar kun zo ne ba ku iya alkinta a tattalin arzikin ƙasa ba, shi ya sanya kuka gaza ririta tattalin arzikin jihar Zamfara, sai kuka zo kuna ta maganganu na cewa kamar ko an wawashe kuɗi ne ko wani abu mai kama da haka.
Abdullahi, don Allah a yi ma gwamnatin Dauda adalci. Gwamnatin Dauda da ke da wata ɗaya da 'yan kwanuka ake cewa bata iya alkanta tattalin arziki ba, ta iya ririta shi ba.
Yanzu da kai ko ɗa ka haifa, yanzu ɗan da ke jinjiri ɗan wata guda kake haɗawa da wanda ya shekara 24. Da Allah a yi ma gwamnatin adalci. Gwamnatin da ko kwamishinoni ba a yi ba, ba a yi social advisors ba, ba a yi local government chairmomi ko kantumomi ba, ba a yi komi ba. Har yadda a cewa yaushe daren ya nasa loma ga hanci da za a fara danganta gwamnatin Dauda Lawal da cewa ta yi daidai ko ba daidai ba. In dai ana son a aza al'alumma akan adalci, wane irin comparison ne za a yi ma gwamnatin Dauda da halin da ake ciki, don Allah, har a cewa ba mu iya kaza ba, ba mu iya sa kaza ba? Su wanda suka shekara 4 ma, wannan gwamnatin da muka gada, wanda suka bata tattalin arzikin jihar Zamfara, suka kasa biyan albashi, suka ci mutuncin duk wanda ke da mutunci ƙasar nan, duk ba a ce sun yi ba daidai ba, sai mu da muka zo ƙasa da wata ɗaya muka biya mutane albashin su, aka mayar da wutar lantarki, aka samar da ruwan sha, aka yi mai duk abin da suka kasa cikin ƙasa da wata ɗaya. Ba a ce mana an gode, sai a zo har ana zargin mu.
Saboda lokaci, Honorable, wani saƙo gare ka ko kuma kira gare ka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya dangane da ita wannan sabuwar gwamnati taku ta Dr. Dauda Lawal Dare?
To, alhamdulillahi, a babban saƙo na Dr. Dauda Lawal shine na farko dai yana ma jama'ar jihar Zamfara fata alheri, yana musu murna na shigowar wannan babbar sallah, sallar layya, sallar da ake yanka dabbobi domin neman yardar Ubangiji. Kuma yana tattare da neman addu'o'i na bayan Allah jama'ar jihar Zamfara da suka ɗauki dubun dubata ƙuri'unsu suka bashi. Kuma yana neman su ci gaba da mashi addu'o'i, Allah ya aza shi akan daidai, Allah ya aza gwamnatin nan akan daidai, Allah ya kawar da mu akan kure da talalabiya irin na shedan da yi ba daidai ba. Zancen matsalar tsaron nan da ta da addabi jama'a, Allah Ubangiji shi kawo mana ƙarshen wannan matsala. Allah da ya kawo wannan matsala ya san maganin da zai kawo ta, kuma muna roƙon Allah jiddun safe, rana, dare, lailan wani haran, Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.